Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji Anta Amarya ta cire ɗan kwalinta ta ci ɗamara. Tana zara idanu tana nuna mamanmu da ke kifta ido ta rasa mafita ta ce, wannan za ku tambaya abin da ya faru domin ta san komai. Ni ma shi nake tambayar ta yanzu. Ɗaya ba ni zaki munafunta, ni zaki yaudara ki ha'inta, wallahi na yi rantsuwa ko kafara ba zan ba. Kin san inda Amina take da halin da take ciki. Ganin kika burin ki ya cika, kin kashe yaya, sannan kin samu Sa'idu yadda kike fata, shine yasa kike juya mun baya. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. To wallahi kin yi kuskure, ni Madina fitilar sharri ce, ko ba kalanzir sai na kai safe, yadda ta bare da ni da uban kowa ma sai ta bare yau. Ta faɗa cikin karaji da ihu kamar wata mahaukaciya. Daidai lokacin da su malam suka yi sallama suka shigo falon, bayan sa kaf zaratan 'ya'yansa ne kama daga yaɗan malam Nazir, Nasir, Nazim, Jafar, Uzairu, Shamsu, Aqilu da Zubairu da Abba. Aliyu abokinsa, ya ɗan malam a tare suka bayyana a cikin falon. Sai kuma waje ya ɗau shiru, kallo ya koma wajen malam. Hajiya na ganin su da murmusa kafin ta ce, yauwa ku ƙaraso, ya abin da ke ɓoye ne zai fito fili. An yi walƙiya za a ga kowa, sannan an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kai tsaye ta maida kallon ta kan Anta Amarya da ko ganin su malam bata damu ba. Burinta kawai gayyar ta watse. Cikin wata murya ta ce, Maliya, na ji kina faɗin wata magana da sunan Hadiza. Me yake so ki faɗa ne? Anta Amarya ta kalli mamanmu wacce take kallon ta cikin zara ido. Jikinta na rawa ta isa gaban Madina ta riƙe ƙafarta tana faɗin, Madina, dan girman Allah ki rufa min asiri. Wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa ban san komai kan cikin Amina ba. Anta Amarya ta saka ƙafa ta ture mamanmu ta faɗi gefe cikin taruwa hawaye ta ce, wallahi baki isa ba Balaraba. Ai ke kwalba ce uwar shari, Qur'ani kaɗai zaki faɗa min na yarda da ke. Yadda kasuwar ta ɓare da ni ban ci riba ba, ke ma yau sai ta ɓare da ke ɗaya ba. Ta faɗa lokaci ɗaya ta mai da kallon ta kansu Hajiya tana faɗa, Hajiya, Malam Sa'idu, ina 'ya'yan yaya su Jaduwa? Ta faɗa tana bin su da kallo. Cikin son jin me take son faɗa suka tsira mata ido, ta juya tana kallon mamanmu da ke kuka. Tana roƙonta kada ta faɗa, ta juya baya ta kalli idon Abba ta ce, kun ga wannan matar ba matar ƙwarai bace ba. Shekarun da ta kwashe tana zaune da ku duk na cutarwa ne. Muguwa ce azzalima. Ni duk mugunta ta ban taɓa kisa ba. Amma kun ga wannan to ta yi kisan kai, ta kashe rai har lahira. Abba cikin rawar baki da rawar murya ce, wa ta kashe? Kafin ta samu bakin magana daga bayansa suka ji wata murya cikin ƙuna ta ce, yaya ta kashe Abba. Sai kallo ya koma inda aka ji murya, sai ga Amina ta bayyana tsakiyar falon gaban Anti Amarya da mamanmu da ke tsugunne cikin fitar hawaye duka biyu. Gaba ɗaya sai kowa ya ji wani sanyin jiki. Abba sai da ya dafa ya ɗan malam da ke gefensa saboda jirin da ya kwashe shi. Anti Amarya kuma Amina take kallo da mamakin a ina ta san wannan magana. Mama kuma ƙasa kawai ta da kai. Yau matubular saura'i babu tsimi babu dabara. Ya Jalil ya Jadwa su ma tsaye suka yi, ya Jafar ne iya takawa iso gaban Amina, ganinta da ciki ba shine a gabansa ba. Maganar da ta faɗi ne abin damuwa. Cikin fita hayyaci ya kama jijjiga kafaɗin Amina yana faɗin, wata yayin ne ta kashe? Umman ya faɗa cikin tsawa, idanuwansa jajir. Kawai sai Amina ta fashe da kuka ta faɗa jikin ya Jafar. Tana nuna mamanmu cikin wata murya tana faɗin, ita ce ta kashe mana uwa ya Jafar, ita ce ta raba mu da Abba, ita ce ta raba ni da uwata shekaru 10 da wani abu, ban san daɗin ta ba. Ita ce ta maka asiri domin ka lalace, sai abin ya dawo kaina. Ita ce ta haɗa kai da Anta Amarya ana zaluntar ya ɗan malam, ita ce kuma suka haɗa kai domin su ga bayan aurena da ya ɗan malam, da alwashin har abada ba zan taɓa haihuwa ba. Ya Jafar, wallahi wannan matar muguwa ce kuma azzaluma ce, ta daɗe tana zaluntar mu ba mu sani ba. Ita ce ta kashe mana yaya da kunne na na ji tana faɗa. Ta ƙarashe faɗa numfashinta na sarƙewa. Ya Jafar ya riƙe ta cikin wani yanayi, yanayin da baya fatan ya buɗe ido ya ga abin da ke faruwa da gaske ne. Durƙushewa Amina ta yi ƙasa. Jafar ya bi ta ya tallafe ta, ya ɗan malam ya ƙaraso ya riƙe ta yana cire mata hijabi saboda ta samu iska tana ganin sa, ta damƙe hannunsa cikin rawar murya tana faɗin, ita ce ta kashe mana yaya. Malam da ke tsaye ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kowa a falon ya ɗauka saboda kowa ya rasa abin faɗi. Maman wani irin gunjin kuka ta ce, kai cona, ban san akwai wannan ranar ba, da ban aikata abin da na aikata ba, dan Allah ku yafe min. Gaba ɗaya kallon ta kawai ake yi cikin wani yanayi. Abba kuma zaman dirshan yayi a ƙasan kafet, ya kasa magana. Siya Jadwa kuma suna dai tsaye da ƙarfin imani. Hajiya ce ta kalli maman tana faɗin, Balaraba, me Hadiza dai muke kika kashe ta haka, kika raba ta da wannan duniya? Ta faɗa cikin wani yanayi muryarta kamar za ta yi kuka. Ranar da ɗan malam ya zo mata da maganar bata gaskata ba. Har yau tana cikin tantama. Balaraba za ta iya kashe yaya? Sai yanzu da komai yake neman bayyana. Mamanmu tana kuka kanta na ƙasa, ta kasa ɗago kanta saboda kunya, balle ta kalli 'ya'yanta da 'ya'yan yaya. Ga Abba ga kuma mutanen da ke falon. Anta Amarya kuma na tsaye ta shirya komai a yau, Sakina ma duk suna gefe, banda kuka babu abin da Take yi. Amina kuma ɗan malam jikinsa ya tarare ta, ya zata yana ta faman mata fifita da hijabinta. Sakina na kallon su tana jin kamar ta mutu saboda takaici. Kan mamanmu na ƙasa ta fara magana, soyayyar Sa'idu ce sila. Gaba ɗaya ilahirin falon sai da kallo ya koma kan mamanmu cikin mamakin kalamanta. Ita kuma kanta ta ƙara sadda ƙasa, hawayenta na ɗiga saman kafet ɗin da ya malala falon Hajiya ta ci gaba da faɗin. Tabbas kamar yadda na faɗa da farko, haka ne soyayyar Sa'idu ce ta kai ni ga komar nadamar da nake ciki. Na taso tun ina ƙaramata ban taɓa ganin wani namiji da ya taɓa burge ni kamar shi ba. Tun tasowa ta shi kaɗai namiji ƙwara ɗaya da ke burge ni. Sannan na kamu da son sa da ƙananan shekaruna ba tare da na sani ba. Sa'idu ya shiga raina ya yi kane-kane da ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Tun lokacin suna Gusau kafin barar wasu can su dawo nan Gumel da zama. Saboda Sa'idu ya sa ban taɓa daga kaina kalli samarin da ke kare kaina a kaina ba. Ina ganin kamar zai so ni wata rana. Sannan kuma hankalina da duka tunanina ya karkata a kan shi ne shi kaɗai. Sai da girma ya fara kama ni. Sa'annina sun yi aure sannan na fahimci bana gaban Sa'idu. Bai taɓa min wani duba ba sai na ƴan uwantaka, duk da ƙaunar da nake ta nuna mai a fakaice. In ya zo garin ya zo gidanmu, tunda ni ina matsayin ɗiyar abokin wasan marigayi Baba Aminu ne. Ya zo gaida baba ni lokacin tana raye, bana iya sukuni, na dinga bare-baren jiki kenan a kansa. Bani da wani sauran sukuni, amma bai taɓa ɗaga ido ya kalle ni ba. Balantana ya san halin da nake ciki. A cikin lokacin har baba ni sai da ta fahimci ina son Sa'idu, so kuma ba na wasa ba. Hankali na bai tashi ba sai da na ji zancen aurensa, ranar sai da na yi ƙaramin hauka. Baba na Allah ya ji kanta ta dinga tausata da bani haƙuri akan na yi haƙuri na cire Sa'idu a raina, na ba mu wani cikin manema na dama. Tunda dai Sa'idu bai juyo gare ni ba, na haƙura da shi. A lokacin kamar in make baba na haka na ji, sai dai ban nuna mata ba. Wannan gaɓar gaba nake ƙullawa ga duk wanda ya ce na rabu da Sa'idu ko waye shi kuwa. Auren Sa'idu da Hadiza kaɗan ne ya rage bai kai ni kushewata ba. Saboda baƙin ciki da zafin kishi har sai da na fara tunanin na kamu da ciwon zuciya. Amma duk da haka ban makara ba, sannan ban cire rai ba. Ana cikin wannan hali baba ni ta amsa kiran Allah ta rasu da ni a bakinta da fatan na yi aure, kada na jira shi. Amma ban ji ta ba tunda ni kaɗai ce tare da ita. Bayan 7 ɗinta sai kawu Salisu ya mai da ni babban gidanmu, ina zaune a wajensa. Saboda soyayyar Sa'idu sai da kaf sa'o'ina suka tafi gidan mazajensu har da ƙannen bayana ma an fara aurar da su. A wannan lokacin ana auren wuri, amma ni na fi shekara 20 ko tsayayyen magana ba a taɓa a kaina ba. Saboda bayan Sa'idu har abada bana jin zan iya ba ma wani namiji dama. Kwatsam na ji labarin haihuwar yaya ta yadda Sa'idu ya dinga rawar jiki a kanta da abin da ta haifa. Sai gyambona ya dawo sabo. Na ji ba zan iya haƙura ba. Da taimakon wata ƙawata Samira da muka firamare tare, na zayyane mata damuwata, ta ce ta kwana gidan sauƙi. Ita ta ɗauke ni ta fara kai ni gidan wani malami ko boka zan ce wanda ke mata aiki akan mijinta a cikin garin Tsafe. Na zayyane mai halin da ake ciki, ya tambaye ni me nake so. Na ce Sa'idu nake so, ya aure ni ko ta halin ƙaƙa ne, yana so ko baya so, ni ban damu ba. Kawai burina na ganni a gidansa a matsayin matarsa. Ya ce an gama, zan zube kuɗi masu yawa na ƙarin aiki. Ban damu ba, daman ta faɗa min na tanadi kuɗi. A lokacin wajen biyan buƙatata komai zan iya yi. Zoben zinarin da na gada wajen baba ne na saida ne amfani da kuɗin wajen jawo cikar burina. Kamar wasa sai ga ƙaramin magana ta zama babba. Kawu Salisu ya kira Sa'idu akan ya zo ya yi auren zumunci da ni. Lokacin ko gardama bai yi ba ya karɓi magana. Daga nan na fahimci zama ba nawa ba ne ba. Samira ta buɗe min ido da shiga malamai. Domin cimma burina ban shiga gidan Sa'idu ba sai da na saka aka kafe ni, sannan aka saka soyayyata da ƙaunata a zuciyar kowa banda ta Sa'idu, domin bai ƙaunace ni fiye da yadda na yi zato ba. Ya fi ƙaunar yaya da Jafar ɗan da ta haifa. Wannan shine baƙin ciki na na biyu da na taɓa fuskanta a gidan Sa'idu bayan aurena da shi. Da farko ina ganin komai ya ƙare tunda na aure sa, amma daga baya sai na fuskanci zama bai ganni ba. Duk da kuwa daga su har malam har ƴaƴansa suna so na da girmama ni. Uwa uba kuma yaya ita ce ta sakar min komai kamar yadda na nuna ɗayan fuskata ta salihai. Na daɗe ina fama da ƙuncin zuciya da baƙin ciki da ƙauna da bana ganin su akan kowa sai akan yaya. Ni kuma sai dai zaman tausayi da ƴan uwantaka. Ban taɓa ganin wannan ƙaunar da nake son gani a tare da shi ba. Sannan sai na fahimci duk wani buri na Sa'idu yana kan Jafar ne. Ba shi da sukuni in yana gida yana tare da shi, ko da ranar ni ke da girki. Sannan duk ƙoƙarin na ya ɓoye wannan ƙaunar bata ɓoye a wajena ba. Dalilin da yasa idona ya rufe da kishi kenan da baƙin cikin yaya da ya shiga raina na har abada. Hankalina ya ɗan kwanta da na samu ciki na farko. Ina tunanin namiji zan haifa, ni ma Sa'idu ya yi rawar jiki a kaina da abin da na haifa.
Sai dai kuma ina hakan bata faru ba. Haihuwar Zulfa'a sai ya korar min wannan burin nawa. Sannan kuma sai na fuskanci kamar Sa'idu bai yi murna da wannan haihuwar ba. Duk da yadda ya dinga min hidima, yayi da Hajiya na tsaye a kaina, ban taɓa gani ba saboda gani nake yi ita ce ta hana ni samun abin da nake so tun farko. Sannan ta sha gabana a zuciyar Sa'idu. Na ta neman Samira domin mu koma wajen malam, sai na samu labarin mijinta ya tafi da ita Lagos, inda yake neman kuɗinsa. Sai hakan ya katse min hanzarina. Ban koma wajen malam ba da wuri ba har tafiya ta ci gaba da tafiya. A lokacin yayi ta haifi Jadwa da Jalila, ni kuma ina goyon Zara. Kaf a lokacin ni nake renon duk 'ya'yan da yayi ta haifa, saboda na ƙara jawo hankalin kowa da tunanin kirki na a kansu. Kuma na ci nasara, na zama ban damu da komai ba a bayyane, a ɓoye kuma ba wanda ya kai ni baƙin ciki. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na ga na ƙara haihuwar Zulaihat. Ban samu namiji ba, sannan ga Jafar ya girma. Sai nake ganin yaya ita ke da gidan, ni kuma bani da tsuntsu balantana tarko. Sai na yi shirin komawa wajen malam, sai da na yi rashin sa'a an ce ya tashi daga nan kuma ba wanda ya san inda ya koma. Hankalina ya tashi saboda a lokacin na kasa haƙuri. So nake ko ta halin yaya ne na sami mafita. Na gaji da ƙunsar baƙin cikin Sa'idu da yaya. Hakan na dawo gida tunda ban san wani malamin ba. Sai dai kafin na samu mafita zuciyata ta riga ta gama ƙeƙashewar tsanar yaya da 'ya'yanta. Ya gama cika min zuciya, wannan baƙin cikin tun aure na da Sa'idu yake cikin raina bai taɓa gushewa ba sai ranar da yaya ta bar gidan duniya. Mamanmu ta ƙarashe faɗa tana gunjin kuka. Malam ya girgiza kai cikin wani yanayi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ya ƙarasa ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon Hajiya ya zauna. Rawaninsa duk ya jiƙe da zufa, Abba kuma yana durƙushe inda ya sulale kansa na ƙasa, ba wanda ya san halin da yake ciki. Su Nasir da su Nazir su ma ƙasa suka sulale. Suna jin wannan labari mai kama da almara. Siya Jadwa da su Jalila su ma ƙafafunsu ne ya kasa ɗaukan su. Suka zube nan saman kafet suna faman kuka, kada su Zulfa su ji labari. Gaba ɗaya kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Amina kuma na rungume jikin ɗan malam tana kuka. Yana faman share mata hawaye yana shafa bayanta. Jafar kuma kansa ya dukar ƙasa, hannu ɗaya dafa da kansa ya kasa yarda da abin da yake ji kuma yake gani. Gaba ɗaya kowa a cikin falon ka kalla sai ka hango tashin hankali da al'ajabin wannan abin da ke faruwa. Mamu ta ɗago jajayen idanuwanta ta sauke kan Anti Amarya da jikinta ya fara rawa. Sai a lokacin ta fahimci komai fa ya ƙare. Sai dai babu wani tsumi ballantana dabara. Cikin muryar kuka da nadama, mamanmu ta ci gaba da faɗin. Ban taɓa sanin bayan ni a gidan baba malam akwai mai irin halina ba sai daga baya. Har ga Allah da farko ban san haka Maliya take ba. Sai da wata rana na ji ta tana waya da malamin da ke mana aiki kan Hajiya da malam, a lokacin na san ita ma iri na ce. Muna neman abu ɗaya a gida ɗaya sannan a lokaci ɗaya. Ba nuna mata na ji ta ba sai daga baya na koma na nuna mata fuskata, na bayyana mata duk burina na fata da fatan za ta bani haɗin kai. Mu cure waje ɗaya wajen cika burinmu. Ta faɗa tana kallon Anti Amarya da kallo ya koma kanta. Komawa ta ta zauna da bas saman kafet sai kuka cikin wani yanayi ta ci gaba da faɗin. A lokacin da Balaraba ta zo min da wannan bayanin na tsorata saboda ko ni ban taɓa tunanin haka take ba. Amma da ta zauna ta warware min komai sai na fahimci rauninta, ni ma ina cikin irin haka. Sannan muka haɗa hannu za mu cika namu burin a tare. Malam da ke zaune yana jin abin al'ajabi ya buɗe bakinsa cikin wani yanayi ya ce, ke menene naki burin? Burin da ya sa kika fifita duniya fita da lahirar ki Maliya? Anti Amarya bata iya kallon malam ba saboda yadda ta ji muryarsa ba wannan ama balantana karkashi. Abin da ke faruwa ya dakushe komai. Tana share hawaye ta ci gaba da faɗin. Ni burina shine na zama tauraruwa a wajenka. Na zama ni ce kan gaba kafin kowa. Sannan burina na zama na ɗara duk matanka a wajenka. Sai dai ina burina ba zai taɓa cika ba in dai Hajiya na duniyarka. Na yi ɓarnar kuɗi a kanka malam da Hajiya saboda kawai na zama tauraruwa a wajenka. Sai dai hakan bai samu ba. Kowane aiki baya tasiri a kanku saboda kun riƙe Allah, sannan a cikin kowane hali ba ku daina ambatonsa ba. Sannan tun zuwa na gidan nan na fahimci Hajiya ta yi min fintinkau, komai naka ita ce, daga ita sai Sa'idu su ne kaɗai suke gabanka, da su kake shawara, sannan uwa uba Sa'idu ne ke jan ragamar duka dukiyarka. Na yi iya bakin ƙoƙarina na raba haka sai dai ban cimma gashi ba. Sai na sauya shawarata da taku, na fahimci in ni ba zan taɓa zama tauraruwa ba ta sanadin Sakina, zan iya cika burina har fiye da yadda na tunani. Tunda ta ambaci Sakina, ɗan malam ya zira mata ido yana kallon ta. Sakina kuma jin an zo wannan gaɓar kawai sai ta ƙara volume ɗin kukanta, tana soke kanta tsakankanin cinyoyinta tana gunjin kuka. Ko Aliya da ke gefenta ba ta da ƙarfin gwiwa lallashinta. Anta Amarya na jan hanci da majina ta ci gaba da faɗin. Har ga Allah lokacin da na ɗauko Sakina ta zauna a wajena da zuciya ɗaya ne. Sai daga baya da ta fara girma na fahimci tana matuƙar ƙaunar Umar. In ta gansa ta dinga mai rawar jiki kenan.
Shi kuma a lokacin bata gabansa, ita da su Jidda da su Nazifa duk ɗaya ya ɗauke su. Ban tabbatar ba sai da na samu Sakina muka yi magana, ta nuna min in ba Umar ba ba za ta iya auren kowa ba. Daga lokacin na hango cin nasara ta ta ɓangaren Sakina. Ni na shiga na fita na karkato da hankalin ɗan malam akan Sakina. Duk da a lokacin akwai 'ya'yan malamai manya wanda suka fita komai suka so su haɗa zuri'a da malam. Kwatsam ya ce Sakina yake so. Na san ko Hajiya a lokacin ta yi mamaki. Sannan ba wata alamar soyayya a tsakaninsu, sai dai sanin ita ba mai yawan mai da kai bace kan sha'anin Umar ba ne, yasa bata nuna komai ba ko a fuskarta. Hajiya ta jinjina kai, tabbas Ivory yayi kama da mutum. Rana tsaka ɗan malam ya ce Sakina yake so, ashe ba yin kansa ba ne, lallai Allah shine sarki. Anta Amarya ta ci gaba da faɗin malam kuma bai nuna komai ba sai ma farin ciki zai yi tuwo na maina. Tunda yarda ya riƙe Sakina tsakani ga Allah, haka ya riƙe da 'ya'yansa da ya haifa. Amma duk ban gani ba, zuciyata ta ƙeƙashe da cika burina. Ban yi salama ba sai da aure ya ƙullu tsakanin Umar da Sakina. Sannan na ji hankalina ya kwanta. Sannan na sanya aka ɗora mai shakkar Sakina da duk abin da za ta min ba zai taɓa gani ba. Balantana ya ɗauki mataki a kanta. Shi yasa sai ta yi ta yin abubuwa bai taɓa daga kai ya dube ta ba. Sannan wannan aiki mai girma ne tunda shi ma yana da tsari a jikinsa da ya aka samu nasara a kansa. A wannan gaɓar ne muka haɗa hannunmu da Balaraba wacce ainihin sunanta Ɗayyiba. Ni kuma Maliya nake amma ana kirana da Madina. Sai muka juya sunayenmu domin kada ɓacin rana a fahimci inda muka dosa. Ni na kai Balaraba wajen malamin da ke min aiki a nan Dutse. Buƙatar ta ta farko shine a yi ma Jafar mugun asiri da zai fanɗare ya zama kangararre. Ya fi duniya lalace. Kada ya ji maganar yaya balantana ta Sa'idu. Ya zama ya fita zakka a cikin dangi. Wani daga ƙarshe Sa'idu zai gaji ya tsine mai kada ya amfana da haihuwarsa har abada. Sai aka ji Gwaggo sai ta saki salati tana kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi Balarabe kin cika baƙar muguwa azzaluma. Sai kawai ta koma ta zauna tana faɗin Allah ya yi gaskiya, zai tsare bawansa a duk inda yake. Jafar ko ɗagowa bai yi ba ta kansa inda yake zaune, hawaye ne ke ɗigar masa. Dan malam kuma hannayensa jimgin kan cikin Amina. Ta labarin Anta Amarya na sanadin aurensa da Sakina yake ta yi lala a cikin ransa. Mama kuka take kamar ranta zai fita, ita da Anta Amarya da suka san yau komai ya zo ƙarshe. Bawan da ya ce musu ƙala, su kuma ‘ya'yansu zuwa lokacin sun fahimci komai, banda tashin kuka baka jin komai a falon. Mamanmu ta toshe bakinta ta ci gaba da faɗin, sai dai an samu matsala, aikin sai ya kuskure maimakon Jafar sai ya sauka akan Amina. Tun yaya yana da tsohon cikinta a lokacin. Sai kallo ya koma kan Amina wacce ta kifa fuskarta kan hannun ya ɗan malam tana ta kuka. Mamanmu na kallon Amina ta gyaɗa kai tana faɗin tabbas abin bai sauka kan kowa ba sai kan Amina. Malam ɗin da kansa ya faɗa mana haka, ni da Madina da muka koma da ƙorafin aiki bai ci ba. Ya sanar da mu aiki ya ci, sai dai ba akan Jafar ba, akan abin da ke cikin yaya. A lokacin gani muke kamar wasa, sai da yaya ta haifi Amina sannan muka gaskata. Kowa ya san tun haihuwar Amina ta fita zakka cikin 'ya'yan gidan da kowa ma. Sai kuma na yi amfani da kissa na riƙa jan Amina a jiki ina nuna na fi kowa santa tunda kowa baya ƙaunarta saboda rashin kunyarta da kuma yadda ta addabi kowa. Ban so Amina ta tsaya haka ba. Na so ne ta lalace tafi duniya ta zama karuwa. Sai dai ina burina bai cika ba. Allah ya tsare Amina. Duk rashin kunyarta ba ta mu'amala da maza. Sannan tarbiyyar gidansu da ta gidan Baba Malam ta zauna mata daram. Sannan Allah ya tsare ta da faɗawa wannan halakar. Duk soyayyar da nake nuna ma Amina na ƙarya ne. Bayan asirin da ke tare da ita, ni ma na ba da tawa gudunmawar wajen ƙara lalata rayuwarta. Ban taɓa mata faɗan ta yi ba daidai ba. Duk da lokacin ina faɗa mata za ta ji, domin na fahimci duk duniya bayan ni da su Hajiya, Amina ba ta yarda da kowa, sannan tana ƙauna ta fiye da yaya da ta kawo ta duniya. Da hakan ne amfani na gurɓata rayuwar Amina. Ban taɓa bari ma ta ma kanta wani abu ba, bana so wata rana hakan ya amfane ta, sai na zaɓi na sangarta ta. Kada ta iya komai ta tashi haka, ta kuma a rayu a haka. Na tabbata wata rana sai hakan ya zama illa a gare ta. Saboda irin ƙaunar da nake nuna mata, bayan da ya taɓa fahimtar komai, sai dai in saka Hamida. Amina kuma na ɗauke ta wata shashasha da ba za ta iya morar rayuwarta ba. Sannan na ƙara nesanta ta da mahaifiyarta har yayi ta koma ga Allah. Amina ko da minti ɗaya ba ta taɓa raɓar ta ba. Amina ta ɗago jajayen idanuwanta tana kallon mamanmu, kallon tsana da wani baƙin ciki. Haka Hamida ita ma da su Zulfa suke kallon ta cikin ƙyama da wani takaici. Abba bai ɗago kansa ba har lokacin. Mama bata damu ba kallon da suke binta da shi, ta ci gaba da faɗin. Duk abin da kuka ga Amina ta yi ba yin kanta ba ne. Tana da sihiri a jikinta, sannan da shafar aljanu. Su suke saka ta yawan tsorata da kuma mugayen mafarkai. Sannan duk abin da ya faru da Amina kan Aminu na sani, amma ban taɓa hana ta ba. Ban kuma nuna mata na sani ba. Da gangan nake ajiye wayata inda za ta gani, saboda ta ɗauka a lokacin Na so a lokacin Aminu ya lalata ta, Amina ya mata ciki da zai yi sanadiyar tarwatsa zuciyar Sa'idu da Yaya. Tunda na fahimci a hakan ƙaunar da suke ma Amina na daban ne. Ta fita zakka ko a cikin 'ya'yansu ta ɗin mafi soyuwarsu ce. Wannan karin har Hajiya sai ta saki salati. Amina ta ji kamar ɗan cikinta ya juya, ta fara ƙoƙarin tashi daga jikin ɗan malam. Kawai sai ya kama ta ya rungume ta. Zuciyarsa na bugawa fat fat, amma bai daina kiran sunan Allah ba. Kada ma ya rasa nutsuwarsa. Amina ta zine cikin ƙirjinsa ta fashe da wani kuka. Mamanmu ta cutar da ita, cutarwar da ba za ta iya yafe mata ba. Mamanmu kanta na ƙasa ta ci gaba da faɗin, sai dai burina bai cika ba. Allah ya tsare Amina daga tarkona. A cikin wannan tsukin malam ya shammace mu, ya ɗaura mata aure da ɗan malam. Auren da ya sa na rizika, ya rizika Madina, ta rizika ita ma. Auren da shine silar sanadin mutuwar yaya. Ƙarya kike yi, Hadiza bata mutu ba, ke kika kashe ta Balaraba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.